Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar da yadda yake a bisa al'adarmu. To wannan karan na yi muku babban kamu, domin kuwa zauren namu ya jijjigo wani jijjigegen labari ne na Maryam Faruk. Kun tuna Maryam Faruk? Wannan dai wadda ta bamu labarin wata kishiyar. To yau ma ga mu da labarinta mai suna Kura a Rumbu. Ku daga jin title ɗin Kura a Rumbu, kun san akwai gumurzu, akwai gwagwarmaya, akwai kuma tarin ilimi. To, za mu tsunduma cikin karatun gadan-gadan domin jin wani irin ilimi, wani irin kuma izina, kana wani irin darasi yake ɗauke da shi. Kun san dai Maryam Faruk ba ta littafin banza. Dole akwai abin da take son nuna mana a cikin labaranta. To, bara mu ji me take tafa da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a Rumbu, kashi na 1. Malam, idan ka je ɗan aljanna zan sauka. Na faɗa ina nuno mai a daidaita sahun da muke ciki saitin da zai ajiye ni. Bayan da ya gama daidaita fakin na sauka, ba tare da na kalli Asna'u da ta kalli ɗaya ɓangaren ba na ce da a ce kuturwa Allah ya ni, da sai in jawo shi don kin ce ba za ki taya na aiki ba. Da ke ko babu ke ba zan rasa wanda za su rufa min asiri ba. Na faɗi ina miƙa mai a daidaita sahu 500. Ba ta tanka min ba. Na juya ba tare da na amsa tambayar mai mashin ɗin da yake min akan iyaka kuɗi na zai ɗauka ko na mu biyun ne, na shige kantin. Na riga na rubuta list ɗin abubuwan da zan siya. Da haka kai tsaye na shiga ɗauka. Cikin abin da bai wuce minti 15 ba na gama. Dan ma na tarar da layi gurin biyan kuɗi. Wani a daidaitan na tare, ya ƙarasa da ni ƙofar Nasarawa gidan Anti Labiba. Munir na ƙofar gida da abokinsa, yana hango su na jira na ya sake ɓaci. Dan na san ƙarshe yanzu Anti Labiba ma sai ta tado min da zancen da bana so. Amma ganin ya riga da ya gani. In na ce mu juya ma zai ga ai saboda shi ne, yasa na ce mai a daidaitan ya faka. Na sauka ina cin magani na biya shi kuɗinsa. Barka da zuwa Hajiya Halima. Abokin nasa wanda sai da na sauka na gane Yahuza ne ya faɗa yana ɗan murmushi. Na ɗauke kaina sama, ciki ciki na ce yauwa. Kafin na miƙa mai a daidaita kuɗinsa, Munir da ya iso kusa da ni ya riga ni. 500 ya bashi, sannan ya duka ya shiga ɗaukar ledojin siyayya da na zube a ƙasa. Murmushinsa mai kyau ya kafin ya ce ashe ke ce za ki zo, shi yasa na kasa tafiya. Na wuce cikin gida ba tare da na tanka shi ba. Yana ji ya biyo bayana. Anti Labiba na zaune akan tudun gurin wanke-wanke tana cire hancin kayan miya, ta ɗago tana amsa sallamar mu. A'a, Munir, ashe baka tafi ba. Ta faɗi tana tsame hannunta daga abin da take yi. A ƙasa ya aje kayan yana faɗin eh wallahi. Haka nan fa muka tsaya, ashe rabon na ganta ne yasa. Ya faɗi yana nuna ni. Na turo baki gaba ina wucewa falon anti. Yana jiyo ta tana cewa billahi lazi dai Munir sai in ce baka da zuciya. Yanzu saboda Allah ba za ka bar yarinyar nan ba? Ga mata nan fulula a gari masu son ka kamar sime. Wallahi idan ni ce kai inuwar Halima ma ba zan sake kallo ba, balle har magana arziki ta haɗa mu. Ya shafa kansa ya ce ba za ki gane ba ne anti. Sai ta yi saurin tare shi da faɗin dama ina zan gane ni. To dai tun wuri gara kai wa kanka faɗa ka nemi wata. Dan dai nan kusa ban ga Halima tana da rabon gane wautar da ta tafka ba, ko in ce take shirin tafkawa. Ita ta yi asara wallahi. Samun saurayi nagartacce kamar ka mai abin yi a zamanin nan, sai an tona. Bari na wuce, a dai ci gaba da taya mu addu'a, a kuma sake taya ni rarrashin ta anti. Ya faɗi jin za ta ɓaro wani zancen, sannan ya juya ya fita. Nan kuwa Anti Labiba ta dasa mita da bata gajiya da yi, tunda na watsa mata ƙasa idan na ce ba na son ƙanin mijinta, kuma ɗan ɗakinta. Sai da na jiyo ƙarar tashin mota, alama sun tafi, kafin na aje mayafina. Kujera na aje a kusa da inda ya zube min kayana, na shiga gaida Anti Labiba. Ta wani amsa min a ɗage. Ni sai ta bani dariya ma, irin wannan ɗaukar duman magaji da nishi. Shikenan kuma sai aka ce dan ya mata dole ni ma sai ya yi min in so shi? Kowa fa da ra'ayinsa a rayuwar nan. Ni da wanda nake so. Shi ma rashin zuciyarsa ne yasa har ya bar magana ta fito. Bayan tuni da shi da ya furta min, na sanar da shi cewa ina da wanda nake so. Ba kuma na ra'ayinsa. Kayan na shiga fito da su daga leda. Anti Labiba ta kalle ni ta ce ban gaya miki karki sake zuwa gidan nan ki ce zaki wa wancan santolan ci ma zauna abinci ba. Nan da nan na haɗe rai na yi kicin kicin.
Bata damu ba ta ci gaba da cewa, tsabar rashin sanin ciwon kai. Mazan arziki na wahalta wa ‘'yan matansu, amma shi mace ce take wahalta masa yana kwance, ba cas ba as. Ga ki ‘yar wahala, ki riƙa dafa abinci kina kai masa ba gode bare na gode, balle a baki tukuici. To ni ba a gidan nan ba, dan gas ina ba na gwamnati ba ne, ki je can gidan ku ki. Ka in ce wani abu, Uncle Sale ya fito daga falo yana cewa, me ya haka Labiba? Kicin ɗin da ke tsakar gida ta shiga ba tare da ta amsa masa ba. Na gaishe shi ya amsa yana tambayar sa anti, kafin ya bi ta kicin ɗin. Ni kuma na wuce falo ɗauko wayata. Dan na manta ban tambayi Bilal abincin mai miya yake so ko kuma jalof ba. So biyu na kira shi bai amsa ba, hakan ya sa na bar shi. Na tafi akan ne masa jalof ɗin kawai, dan da na siyo kaza har da cabbage da zan yi coleslaw. Sai da na jira Anti Labiba ta gama miyar ta fita daga kicin ɗin kafin na shiga nawa aikin. Na san magana Uncle Sale ya mata shi yasa ta bar ni. Duk da haka shiga goma fita goma sai ta min habaici. Wai ni ‘yar wahala ce, ina wa wani can ƙaton banza girki. Tsakani da Allah ta ina mijin da zan aura ya zama ƙaton banza? Laifi ne idan na dafa abinci na bashi? Ana kiran sallar la'asar na kammala komai. Cikin sababbin kulolinta na shirya abincin, dama na gyara ƙaramin falonta na saka turaren wuta na kulle. Ban bari ta kula ba na shige da kulolin da plate na sake kullo ɗakin kafin na koma ɗakin sa Amir na shiga wanka. Yana tsaka da shirya ta shigo tana cewa, na ga kin aje mana tsurar shinkafa da salat, ina kazar? Guda ɗaya ce fa anti. Na faɗa ina zuge zip ɗin siket ɗina. Ta ɓalla min harara ta ce, ko ɗan tsako ne wallahi sai na ci. Ban mu kullum falo na. Sai na yi waje da sauri ina cewa, amma tsakani da Allah dai ai an san abin nan na mutum ɗaya ne ko? Kuma za a sa masa rani? Ba shi da lafiya fa. Banda ma ba da kuɗi mai kaza ɗaya za ta yi masa dan Allah. Na wuce falon tare da maido ƙofar, dan kar ta biyun ta ga kulolinta ta dasa min wata sabuwar tijara. Fuka-fukai na ɗauko mata da ƙundu, na zubo mata albasa da koren tattasan da na garnishing ɗin pepper chicken ɗin da su. Yana ajiyewa ko ta fara auna min zagi wai mai ya na mai da ita ko me. A karo na biyu Uncle Sale da ya dawo daga masallaci ya sake ceto na. Sanin yau weekend yana gida shine yasa hannun karambanin zuwa. Ba dan haka ba gara in zauna a gidanmu. Ƙarshe dai ne raba daidai da duk abin da na dafa da sama azam. Amma babu wanda zai zage ni balle ya min gori. Ƙarfe 5 Bilal ya kira ni akan ya iso yana waje. Na sake gyara fuskata, na ƙara turare kafin na fita bayan na gaya Anti Labiba zuwan nasa. Ta zage ni ta zage shi sannan ta shige ɗaki. A jikin sabon mashin ɗin da ya ce min ya siya lifan na tarar da shi. Ya sha kwalliya da wata shadda ruwan ƙasa wadda ta yi matuƙar dacewa da kalar fatarsa mai ɗan duhu. Sabon askin da ya ƙara fito da tsantsar kyawunsa. Ga gemun da ke ƙara mata da ni a soyayyarsa. Sai na ringa jin kamar na tafi da gudu in rungume shi. Ko zan ji sauƙin raɗaɗin da sansa yake haifar min a cikin zuciyata. Cikin tako ɗaiɗaya na isa inda yake ina murmushi, kamar yadda shi ma yake doka min murmushin. Cikin ƙasa da murya kamar mai tsoron wani ya ji abin da zan faɗa, na ce barka da zuwa Yarima na. Ya saki murmushin jin daɗi tare da gyara tsayuwarsa, kafin ya ce kin san wani abu? Na girgiza masa kai alamar a'a. Sai ya ce kaina yana ƙasa kawai na ji wani haske ya dalle min ido. Na ɗago da mamakin wace fitila ce aka kunna haka, domin dai rana ta yi nisa da nan gurin, balle na ce ƙarfinta ne haske ni. Sai da na kalla na ga ashe ke ce. Kyanki da annurin fuskarki kullum ƙaruwa suke Halima. Anya ba zan fara saka baƙin gilas ba, kafin ƙyallin fuskarki ya makanta da ni? Wata dariya ne kaina ya fasu. Irin kalaman nan na Bilal su suke saka ni ƙara jin duk duniya bayan da wani sauran burin da ya wuce na kasance matarsa. Idan hakan kuwa ta tabbata, na san na kere sa'a. Ni da baƙin ciki har abada. Domin ko babu abinci irin waɗannan maganganun nasa sun isa su ƙosar da ni. Cikin murya mai cike da shagwaba na ce masa ba na son wasa. Wani irin wasa? Kina raina irin baiwa da Ubangiji ya miki ko? Baki san hasken idanunki kaɗai sun wadaci a zauna a cikin ɗaki ba tare da an kunna fitila ba? Ya sake faɗa yana min kallon da ke kashe min jiki. Sai na juya ina cewa ni dai ka bar ni haka. Mu je ciki. Kai da baka jin daɗi ka tsaya kana ta surutu. Au surutu ma nake yi ko? Shikenan bari in koma inda na fito. Tunda yabanki da nake yi surutun banza ne a gurinki. Ya faɗi yana ɓata fuska kamar ransa ya ɓaci. Nan da nan hankali na ya ɗaga. Na juya da sauri ina cewa haba mana ya zaka ce haka? Ni fa ina magana ne akan baka jin daɗi kana gajiyar min da ƙafafunka da tsaiwa. Amma kai ma ka san bana taɓa gajiya da sauraron kalamanka. Ni a duniya ma bayan karatun Ƙur'ani akwai wani sauti da nake mararin sauraro bayan muryarka? Yadda ya tabbatar min da ya ji daɗin magana ta. Ya ce a ina zan aje mashin ɗina? Ko da yake ma baki ko lura da shi ba ma.
Balle ki taya ni murna. Wallahi Yarima, murna ganinka da daɗin kalamanka suka sa kai kaɗai nake gani a gabana. Mashin ya yi kyau, Allah ya sa lafiya ta kashe. Allah kuma ya tsare ka daga sharrin ƙarfe da titi. Ya amsa min da amin Halims. Sai da na buɗe masa gida ya shiga da mashin ɗin, kafin muka jera zuwa cikin gida. Tabbas ni da Bilal haɗin Allah ne da Bature yake cewa made for each other. Ko magulmatan da suke ganin bamu dace da juna ba, suna faɗar haka ne ta wasu fuskokin da a ganin su muka bambanta, ba wai a zahirance ba. Domin duk wanda ya kalle mu sai ya ce mun dace da juna. Daga kuma sanda na haɗu da shi na yadda wa zuciyata tare aka halitto ruhukanmu. Babu kuma wani al'amari da zai raba mu face mutuwa. Bilal ya dinga kallon fala kafin ya ce, amma gyaran gida su Anti Labiba suka yi ko? Sai da na miƙa masa kofin da na cika da ruwan lemon exotic mai sanyi, ya karɓa kafin na ce, eh mana. Gidan gefensu ne suka fitar da rabin filinsu, shi ne ya siya ya ƙari. Wannan falon ma ai sabon gini ne, ka manta da babu shi? Lallai Alhaji Sale baya jin garin nan. A yadda ake kukan babu shi har ya samu rarar gyaran gida? Ba shakka ƙasa a hannunsa take. Ya faɗi bayan da ya shanye lemon. Shiru na yi masa, dan na san yanzu zai fara surutunsa da ba su nake son ji ba. Ele kuwa ya ce, yanzu mai gida kamar wannan bai ishe shi ba sai ya yi ƙari. Yoni ɗan akurkin na ma tun da na kai shi linta na gagara ci gaba. Ko da yake su ‘yan oil and gas dama ai arzikin ƙasar nan a hannunsu yake. Da a ce mu ma za a buɗa mana mu ɗan samu, sai ki ga wata 6 na warware, har na fara aje tumbi. Da na amsa masa. Na sauka na fara zuba masa soyayyar jalab ɗin basmati da ta ji gurjejjen karas da albasa. Na ɗora masa ƙirjin kaza inda ya fi so, da haɗin coleslaw da ya ji ƙwai da madara. Dan kafin na gama zuba ya sako kan kafe da zauna yana cewa, kin san fatan da kika ce zaki min girki ko karya kirki ban yi ba yau. Ciki na empty yake. Na yi murmushi na aje masa plate ɗin ina cewa, ai da dai ka ci wani abun, ko da ba yawa. Ba na so ba ka riƙa bar min cikinka da yunwa, ka sani. Ai na ɗauka da safe zaki yi abincin ne. Shi yasa da na ga har 10 ta yi baki kira ni ba ma na sha ti. Ya faɗa yana kai loma farko bakinsa. Yadda ya limshe idanu yana tauna abincin kana gani ka san daɗin ya kai masa ko ina. Sai da ya loma uku kafin ya kalle ni ya ce, wato Halims, ba na zaton a duniyar nan akwai macen da ta kai ki iya sarrafa abinci. Wai, charkwai maɗagwai. Ba dan kan iya sabo ba da sai in ce wannan abincin ko hurul aini ta dafa shi sai haka. Kaina ya sake fasuwa na zuba masa zoɓo. Roba ɗaya ne da na sata a firij ɗin Anti Labiba. Yana cin abincin yana santi. Sai da ya fi rabi kafin ya ce na sako mace. Na girgiza masa kai ina murmushi. Na ci gaba da kallonsa yana zuba loma. Yadda yake cin abincin ya kamata a ce ya bani haushi. Irin yadda yake cika baki kamar wanda bai taɓa cin abinci ba. Amma kuma da yake zuciyata cike take da so da begensa, burge ni yake. Yana ganin so da shakuwa da ke tsakanin mu ce ta sa baya kunyata har yake iya cin abinci a gabana. Ta siya ta da abincin da iri na huɗu ma ba lalle ne mu iya cinyewa ba. Shi kansa ina mamakin sa. Duk da na san maza suna da cin abinci, amma dai na Bilal daban yake, ko dan yana ƙwallo ne. Mun daɗe muna hira yana kashe yadda kalaman da ke ƙara min sansa da ƙaguwa da na zamo tasa. Yana so na sako masa zancen tunin da Abba ya ce na masa akan turo magabatansa a saka ranar aurenmu. Kusan wata 3 kenan shiru kake ji bai ce komai ba. Yadda yake ta sako min ƙorafin har yanzu wata 6 kenan da ya samu aiki ba a fara biyansa albashi ba. Sati 3 baya suka je Abuja aka yi capturing ɗin IPPIS ɗinsu. Suna saka ran samun albashi watan da aka shiga. Sai dai shiru har an ci kwana 10 babu labari. Wannan dalili yasa nake masa uzuri, tunda ko da a ce an saka ranar ba shi da ƙwaƙƙwarar hanyar da zai tara kuɗin da zai ƙarasa gininsa har a zo ga maganar lefe da sauran hidiman aure. Samuwar aikin dama da ita muka dogara, to gashi kuma har yanzu ba a sami yadda ake so ba. Amma kuma duk da haka kamar yadda Abba ya ce, su zo a saka rana, ko da shekara 2 ce. Lokaci ne da an kira shi zai zo, ya fi a ce a ta tafiya haka babu ci gaba. Tun muna ND2 aka kawo kuɗin aure, gashi yanzu 'yan satuttuka ne suka rage da mu gama HND. Duk ƙawayen da muka fara karatu tare sun yi aure har da 'ya'yayensu. Waɗanda ba su yi ba da yawa da sa ranarsu da zarar mun ƙarasa karatu, sai waɗanda Allah bai kawo musu mazan ba. A ciki kuma zan iya cewa ni ce kaɗai na fara karatu ina da tsayayyen saurayi. Dan tun ina SS3 muka haɗu da Bilal lokacin da ya zo NYSC makarantarmu. Gashi ana lissafin shekara kusan 5 kenan yanzu. Halims ya kira sunana, hakan ya ankara da ni zurfin da na yi a tunani. Na sakar masa murmushi ina gyara mayafin kaina da ya zame. Ya ce, ina ta magana kin yi shiru. Akwai wani abu ne?
Kaina na girgiza masa ina murmushi, na ce babu komai, ina sauraron ka. Me na faɗa daga ƙarshe to idan kina ji na? Ya tambaye ni. Na sake murmushi, na ce cewa kai kana so na. Sai ya fashe da dariya ce can ka kika yi kawai, saboda kin san harshe na baya gajiya da furta abin da yake cikin zuciyata. I love you wholeheartedly, Halims. Wallahi duk sanda na zo gurinki Allah kaɗai san yadda nake yaƙa zuciyata, amma ji nake kamar kan mu rabu. Na matsi na kasance tare da ke a matsayin matata ta sunna. Na yi ƙasa da kaina ina murmushi cikin jin kunyar kalamansa. Ya matso kusa da ni na faɗin da gaske nake Halims. Kin ga rashin lafiyar nan da nai? Duk magungunan da na sha ba wani aiki suka mun ba. Ina kwance sai in ce ina ma kina kusa da ni. Na san da kin shayar da ni maganin da ke tattare da ke zan warke. Zambar na miƙe daga kusa da shi ina ɓata fuska cike da shagwaba kamar zan yi kuka. Ya fashe da dariya ce matsoraciya. Ke ba dama a ɗauko magana sai ki wani burkice? Ni dai ba na so, na faɗa. Ya miƙe yana cewa na bari my Halims, ba zan sake ba. Amma da gaske a matsa nake da son kasancewa da ke. Ki taya ni da addu'a. Akwai abin da nake jira da zarar ya tabbata za a yi komai. Shikenan ki zama tawa. Ki daina min kwalele, kina hana ni bacci da daddare. Ganin na nufi ƙofa ya sa ya shiga dariya na faɗin haba mana, na ce miki na daina ai. Yanzu ma baki na ne ya subuce. Magarba ta yi, ki zo mai salfi na samu na rage zafi. Kan na tafi ina mafarkin kwalliyan nan taki. Da kyar na tsaya ya ɗauke min selfie a wayarsa, sannan ya yi min ni kaɗai. Har mun je bakin ƙofa ya ce ban ma san me zan ci da daddare ba wallahi. Wai tuwo Anti Murja tai, bayan ta san bana so. Ga kuma bakina babu daɗi. A raina na yi murmushi na ce dama jira nake na ji za ka yi magana ko kuwa. A fili ko na ce afuwan, ganin ka ne duk ya rikita ni. Bari ne maka fakejin ɗin sauran sai ka tafi idan ka je ka ci. Haba dai, sai Amir ba za su ci ba? Ya faɗa kamar gaske. Sai na wuce shi kawai a raina ina gulman halinsa. Ko fiye wata na bashi sai ya tafi da sauran. Bale abinci shine zai ce wai su Amir ba za su ci ba? A fararen robobi na juye masa sauran abincin daban da wanda na ɗanɗana da ina girkin, ban sake jinsa a bakina ba. Roba uku ne masa, ɗaya ta shinkafa, ɗaya kaza, sai kuma ta coleslaw. Lemon ma na juye masa a gorar faro, na haɗe masa komai cikin leda da na ɗauko. Wannan halin naki ne ke tabbatar min da zaki kula da cikina idan muka yi aure. Allah dai ya miki albarka ya ban mu tare my Halims. Ya faɗa sanda ya karɓi ledan. Maka jera yana ta min surutu. Sai da na buɗe masa gida ya fita da mashin ɗin, na rufe, kafin na fita na same shi ya ɗaure leda yadda abincin ba za su zube ba. Sannan ya hau mashin ɗin yana kallo na. Ya ce da yanzu za ki wuce sai mu tafi na ɗana ki. Tun da ya zo na kire masa magana akan canza mashin ɗin da ya yi, da ma ginin ya ci gaba da yi, ko ya yi amfani da kuɗin ya haɗa kayan saka rana, tunda dai tsohon mashin ɗin nasa babu abin da ya yi. Amma gudun kar ya ga na shiga masa rayuwarsa ya sa na yi shiru. Sai na ce to bari kawai ne wa Anti Labiba sallama, sai mu tafi. Dama na gaji. Gashi kuma gobe ina da practical exams. Ina so na yi karatu. Na juya cikin gidan. Toshe kunne na kawai ne na haɗa kayana, na gudu na bar mata wanke-wanke. Ina jin tana faɗin zan sake zuwa ne. Faɗin mu ba wani jimawa yake ba, da kanta ma za ta nemo ni. Musamman yanzu da yara za su yi hutun makaranta, ga tsohon ciki tana da shi. Dole ta nemo mai taya ta kayaniyar yara. Na ɗane tsuntsun soyayya ya lula da mu. Muna tafe yana min surutun da ba na jinsa nake sosai ba, sabida iska. Har muka isa sabon titi gidanmu. A bakin gate ya tsaya, na sauka. Ya kalli ginin benen da aka ɗora mana da har an fara fenti, ya ce ashe aikin nan yayi nisa haka. Wato mu talaka ne muke jin garin nan, masu kuɗi sha'aninsu kawai suke yi. Fuska ta ba yabo ba fallasa, ban dai ce masa komai ba, ya shiga lalaban aljihu. Har ga Allah na sa ran tunda ya ce min ya sai mashin, idan ya tashi zuwa ko 5K ce zai bani. Shi yasa ma ban ji komai ba na kashe kuɗin transport ɗina na sati da Abba ya bani. Na yi masa abincin da ko bai biya ni ba, aƙalla zan rage wani abun. Musamman da yake ta koɗa abincin yana faɗin na cancanci ta kuici. Ganin yana lalaban aljihunsa ya sa na yi ɗan murmushi ina jira. Sai na ga ya zaro wayarsa ya buɗe kafin ya juya yana cewa bari in sake miki hoto, wallahi kin yi min kyau yau ɗin nan. Irin sosai fa my Halims. Takaici ya kama ni, amma haka na gyara, ya shiga ɗauka ta hoto. Sai da aka kira sallah kafin ya min sallama ya buga mashin ɗinsa ya tafi. Na juya jiki ba ƙwari na shiga gida. A raina ina ayyana ƙila sai jibi da ya ce zai zo ko kuma ya min transfer. Washe gari da kyar na yaki ce bacci ne shirin makaranta. Yana gama karatu Bilal ya kira ni har gurin ƙarfe 1 muna hira kafin ya bani na kwanta. Dama ga gajiya da na kwaso a makaranta jiya na ɗora ta da ta girki.
Sannan da na dawo gidan ma ban zauna ba, na tara an yi fenti a ɗakina gaba ɗaya, an hargitsa min kaya. Sai da na gyara su sannan na kwanta. Shaf na manta da mun yi faɗa da Hasna'u jiya. Na zauna jiran zuwanta har ƙarfe 9. Sai da na kira ta sau biyu bata amsa ba, wanda na san ba halinta ba ne. Da wuya na kira ta a waya bata amsa ba, sai dai irin haka idan mun yi faɗa. A fili na ce lalle, wai ita ta ɗauki abin nan har zuci ashe? Ni da ya kamata na yi fushi ta zagar min Habibi ban yi ba sai ita? To ai shi kenan. Na ɗauki jakata da lakwat ɗita na fito falo. Na tare da mama tana ware wasu atamfofi. So biyu ina ce mata zan tafi, tana min Allah ya tsare hanya. 500 ce a jakata. Za ta kai ni ta dawo da ni, amma ba ni da canjin da zan ci wani abu. Kuma yau ɗin wuni za mu yi, sai ƙarfe 4 zuwa 5 za mu taso. Ganin na tsaya sa ta tambaye ni lafiya? Na shiga sosa kai. Tsaki kawai mama ta yi ta buɗe post ɗinta da ke gefe. Ta zaro 1000 ta miƙa min tana faɗin, banda shegen iya yinki. Me yasa biki zo kin masa abincin a nan ba? Karɓa ne tare da mata godiya na fita. Ina son mama, ba ta zafafa a al'amuranta. Na san ba wani son zancen aure na da Bilal take ba, musamman yadda duk ƴan uwanta suke sukar abin. Amma tun da ni da Abba muna so, ita ma ta karɓa tana mana addu'a. To fa, an taɓo rayuwar wata. Ina ‘yan matan nan masu tsananin son aure? Ina masu ba da amanna da amana ga saurayi? Ina masu yarda cewar wannan shine kaɗai, in babu shi sai rijiya? To ku matso, da ku ake. Ku zo za a warware muku wani ƙulli. Ku zo za a haska muku hasken wani abu. Ku zo za a nuna muku gaskiya muraran ɗinta. Kura a rumbu kenan. Da fatan za ku biyo ni domin jin labarin Bilal da Halima. Ku kasance da ni a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.